Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan haka?
Ba an ce aka tara su ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi sabin shi maka yata ta rasu?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Yaya, yaya. Na za ku? Za ku shiga ciki? Gidan zan bari ki wallahi gidan ki ne? Tun da zaki kwakwaya. Ku kama hanya ku ba na hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba, ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan ne ko?
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi sabin shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata mutu ba. Ni ban rasa yata ba, yata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi inda shi.
Malam.
Eh?
Wace irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
Yata koko yarki? Nace yata koko yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abinda baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato. Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikin ka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha! Wai Alhaji, shin wannan magana da kake yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwar hankali ne?
Abin da ya fita hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru, lokacin gangani a bata min tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka na ce da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka na ce abin nan. Yaya, yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata min tarbiyya. Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena. To ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinya da ko mun ne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ke aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki mun Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa. Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Hey, ba da wata yarinya mu da wai ka ce wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zuwa.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barin je in same shi. Barin je in same shi. Ku haƙuri.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya min abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya min kai.
Baba, kafi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida, a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabgar. Babu ruwanka, ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku tabkarsa ku je ku yadda za ku yi ta. In ga yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'a nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To.
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kayanta daga wani ma'aiki ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To.
Ɗan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi, ballantana ita.
Mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo min ciki, bare kuma na wani cikin jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci, kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya min ta yaya? Nace sai a gaya min ta yaya, tunda gidanka ne, sai a gaya min ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan ƙona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka ƙona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo ƙona min gida. In kai mara kunya ne ka zo ƙona min gida. Tunda gidan kana jin naka ne, to ni ka zo ka ƙona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka ƙona gidan, ka ga yadda zan yi da ku. Mahaukaci ne kai ko ni ba ko hauka nake ni? Za ka zo kana ga cewa za ka ƙona min gida, ko zo ƙona gida.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa. Amatullahi ne ta rasu. Amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malam Hamisu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma ake hukunta ta da laifin zahiri bayan ga abin da yake koyi ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, wanda ke, wanda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
Akan me?
Ita ce, to ga ta nan, ita ce ta yaudara min ya, ba ta shiga min gida.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatalla abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatalla ba. Amatalla ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatalla ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatalla ba yanda na santa. Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatalla ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi mu aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatalla ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatalla.
Karka, karka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka ba ne. Tarayyarsu alkhairi ce. Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatalla. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rahama.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.